Baka da shakku. Idan wani ya zo malam yana ja in ja da kai dan ya goge wani abu na wannan kalmar da kwakwalwarka malam, to wannan kamar yami ya nufaci wani kurman dutse na malam, ya ce bari na gwada na sa kafa na ɗan tura na gani ina ko zai ɗan motsa ya ɗan jakuɗa da gurinsa. Na'am, yanzu malam ga wani kurman dutse kamar Uhudu, sai ka ce bari na sa kafa na ɗan ture, ka san komai da jarraba yake yi ake gwada shi. Na'am, sai ka sa hannu ka sa kafa ka ɗan danna, ya yake gani? Na'am, to dole ka kasance malam game da abin da la'ila ta kunsa ka samu irin wannan yaƙini. Duk gumurzun da ake malam ba za a iya kawar da kai ba. Bari nan, gani nan, bari nan. Haka Allah yake son ya ganka akan wannan kalmar. Amma kana akan abun da wani ya zo ya samu ka shakku ka ce kai to bari mu tambaye malamai, to fa kai lamarin kana buƙatan du'a'i. Wallahi wannan kalmar abu ne wanda yake da alaka da zatin Allah. Don musulmi dole ne a samu kana da irin wannan yaƙinin gami da wannan kalmar. Wani lamarin baya wadatarwa, zato baya wadatarwa. Kaga zato ana aiki da zato ami a babin da ba aqida ba. An gane? Yanzu misalin musulmi guda biyu wanda mun yarda su suka ce wane wannan shi ya saci wannan abun, kuma a kotu musulmi zartarwa zamanin. A zamanin Aliyu haka ake. Kanan yayi banna aka kamar ta ɓace da yayan samala. Kuna aka kama ya aka datse. A ƙarshe ya bayyana ashe ba shi ba ne. To da a ce wannan ɓangaren ba wadatarwa sai ilmul yaqin malam. Na'am, da ba za a aiki da wannan lamarin ba. Amma zato, galibin zato yana aiki game mutum ne yanzu kansa ya bata a daji, sai ya zo kalli nan yamma, sai ya kabbara, sai da ya salamce tukuna ya gano cewa nan ne, shikenan babu matsala. Har ga Allah ba za ka mai da wannan sallar ba. Dan ana aiki da zannul ghalib a cikin babin da ba na aqida ba. Amma ɓangaren aqida ba, la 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 la, baya wadatarwa sai mi ilmul yaqin 100% ma Allah samu gani. Malam ya ce fa kaifa idza dakhalahu shakk, zaton ma baya wadatarwa. Yace balantana shakku idan ya shige kamala. Wani abin da la'ila ta kunsa kana da shakku, to abin dai malamai sun faɗa dai ni dai, na'am, to imaninka ya zube. Haka Allah ya faɗa. Allah ta innamal mu'minuna, kadai su ne mu'minai inji Allah. To tunda Allah ya takaita imani akan masu irin wannan siffar, wa isa shigar da wani? Ko akwai? Babu wanda ya sai shigar da wani. To Allah ya zo da mai adatul hasab, sai ya ce innama, kadai ne mu'minai, allazina amanu billah, wanda suka yi imani da Allah wa rasul da manzansa, summa lam yartabu, suka ba da haɗin kai 100%. Kaga Allah ce mi 100%. Zato yana wadatarwa? Shakkuwa. To gurin da aka ce ma zato baya yi, shakku ba mi ba ma batan shakkun ma Allah samu gani. Na'am, wajahadu bi. Malan ya ce wa qala ta'ala lahu da'watul haqqi. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya cancanta a kadaita shi ta fuskar bauta. Dan haka sai Allah ya kaddama taqdimul ma'mul ala al-mi amil, kenan yufidul mi hasar ko ba gaba. Ma'ana asali yanda abun yake, yanda zancen yake, da'watul haqqi lahu, an gane. Amma me yasa aka jinkirtar da mi lahu, wanda shine mi khabar akan mi mubtada, an gane. To an yi haka ne, wannan wani salo ne na min uslub arabi, idan ana son a takaita, an gane, a tsare abu akan guda ɗaya kawai, a nuna maka babu wanda ya cancanta da wannan matsayin sai shi, sai a yi taqdimi da ta'khir, sai a ce lahu da'watul haqq, amma yanda yake da'watul haqqi lahu, kenan lahu shine khabar, amma aka jinkirtar da khabar akan mi mubtada dan a nuna maka mi taqdim ma haqquhu at-ta'khir yufidu eh yufidu al-qasr ko hasr, duk abu ɗaya ne.
To dan haka babu wanda ya cancanta da gaske a bauta masa sai wa? Sai Allah. Sauran duk zalunci ne, ba gaskiya ba ne ma. Dan haka Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi, waɗanda ake danganta ma wani dangi na bauta ko nau'i na bauta, min dunihi, koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay. Allah ce ba sa iya biya musu komi na bukatunsu, ko suna iya? Ba sa iya. To ina amfanin fakewa da su? Ba da amfani, ɓata lokaci ne ma. To don haka Allah ya ce ma kada ma ka ɓata ma kanka lokaci, ka dawo ka ɗora kanka akan daidai. War rasulu sallallahu alaihi wasallam qatalahum, manzon Allah kuma ya yaƙi maguzawa, liyakuna ad-dinu kulluhu lillah, dan ibadar gabaki ɗaya ta kasance mi an tsare ta ga Allah. An gane? Dan su maguzawa suna bautar Allah ko ba sa yi? Na'am, mushrikai suna bautar Allah ko ba sa bautar Allah? Suna bautar Allah, kamar yadda muka karanta, dan ba ku muraja'a ne ma. A wannan littafin ma ya bayyana muku ya'buduna Allah laylan wa nahara. Abinda ya daure musu kai, suka ce Allah ma abin bauta ne, waɗancan ɗin ma idan ka bauta musu baka yi laifi ba. To abinda mi ya cire su daga cikin musulunci, su ba su gama gamsuwa cewa ibada haƙƙin Allah ne. Suka ce Allah ma abin bauta ne, amma waɗancan ma masu albarka ne, in kai kamun kafa da su baka yi laifi ba, baka yi laifi ba. Kuma suna bautar Allah dare da rana, amma illar ba su kaɗaita Allah ba. Ko da ka bauta ma Allah dare da rana, gwargwadon mi lumfashin kamala, in dai baka kaɗaita Allah ba, to ka tashi a babu, ibadinka duk a banza. Yace waddu'a kulluhu lillah. An gane? Ya yaƙe su ne manzon Allah dan a tabbatar da cewa addu'a babu wanda mi ya cancanta a roƙe shi in ba Allah ba. Gemu baya, ko gemu baya da ma bai kai inda zai gemu ba. La ilaha illa. Kuma shekarun kamala sun linka dubunnai malam, ga ka kuma baka tsufa. Kai malam, wani abu sai aljanna malam. Dan haka dan uwa musun duk yanda zai kai ƙoƙarin mi gina waccan rayuwar, wannan mafarki ne malam, mafarki ne, kadda kai sake na dahe malam. Allah sa mu gani. Dan haka ba a yanka ga kowa sai gawa. Dan haka Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Aga yanka ibada ce, ba a yanta ga kowa. Duk wanda ya ce da kai fa wannan lamarinka ba zai samu ba sai an zubar da jini, to ya raba ka da Allah. Ya raba ka da wa? Ya raba ka da Allah. Za ga mutuminka za ya fama da wani ciwo mana, a kai shi a ta mai ruƙi ya ƙi warke, sai an kai shi wani malami a can bayan gari. Da ya kama kansa kamar an cire kaya daga cikin jikinsa ma, sai ka ji sami zam, baya jin daidai da ciwon kai. Ya dama aljani me buƙatar shi? A kafirce ma Allah. Kai ma da ya shiga jikinka dan ka saba ma Allah, to yanzu da ya waje da kai ya tabbatar ka fita, to ya ce wannan dan uwanmu ne, bari na fita. Fita zai da jikinka mala, sai ganka zam dan uwa musulmi. In ya je gurin Iblis sai ya ce to kai babban mutum ne, kai a gaban nan an gama saka aiki, yanzu kana da babbar gala na hannun damar mu ne, ba za ka yi ma aiki ba. To kadda mu ruɗe yan uwa musulmi. An gane? Tsafi kafirci ne, amma yana tasiri. Ana iya karya tsafi kuma da tsafi, amma dukkan su kafirci ne. An gane? Kakka ruɗu mana. Wan nazar kulluhu lillah. Ba a yin alwashi ga wani, ba a ce na lazamta ma kaina dan manzon Allah, in wannan ya warke ko in buƙata ta biya zan yi kyautar wannan abin ko sadaka. Ba a yin haka sai ga Allah. Dan alwashi ibada ce. Dan haka Allah ya yabi masu cika mi Idan suka yi alwashi, yufuna, Allah ce bin nazar dammi, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To dan haka alwashi ba a yansa ga kowa sai gaba wanda ya alwashi ga annabi ko ga mala'ika, balantana wani tarkace na ƙarshen zamani abu a duhu. Wai a ce maka waliyi na jikan manzan Allah ne. Jikan manzan Allah? Yau ta ina ku gano cewa jikan manzan Allah ne? Na'am, Abdullahi bin Mas'ud idan ya zo, na'am, wannan ayar me take cewa ta suratul Ibrahim? Na'am, wa zai ja mana wannan ayar ta suratul Ibrahim? La ya'lamuhum illa Allah. Na'am, ku sha ayar mar alam tara mi? Na'am, qaum nuh wa 'ad wa samud wallazina min ba'dihim. Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah. Allah ya ce akwai karni diyawa bayan samudawa wanda babu wanda ya san su in ba Allah ba. To da haka duk wanda ya ce maka ni na san dangin ɗan adam daga wane zuwa wane, wane zuwa wane, wane zuwa wane, an ɗoma tarihi har aka danganta ga annabi Nuhu, annabi Adam, ƙarya ne. Abdullahi bin Mas'ud in ya karanta wannan aya sai ya ce kazaban nasabu, masu danganta min tarihi ce daga wannan zuwa wannan a ta karanta maka tatsuniya ce, ta ƙarya ne. To Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Ma'ana halittun da muka halakar tsakanin samudawa ka danganta da Nuhu, Allah ce babu wanda ya san wannan dangin sai Allah. Amma yanzu ka je malam littafin tarihi kwando guda ɗaya sai a ce maka wannan duk tarihi ne, an ɗauko maka salsala daga annabi har an danganta annabi Adam. Ina aka gana haka ɗin? Da haka wallahi ka sha kanka lahiya. In dai kana son ingantaccen tarihi, karanta Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud malam. Amma wani kwashe-kwashe wancan ɗan uwa musulmi, ka raba kanka da wannan wahalar malam. Galibi tatsuniya ce, ba ta da asali addini ba. Ta da asali addini. Sai a zo a karanta maka Nuhu yana da ƴaƴa sunansu Yafis da wacece wacece, su wannan suka haifi baƙaƙe, wa'annan suka haifi jajaye, daga nan aka haɗa aka rabu, duk babu asali a cikin. Me dalili? Babu. Kurin ka koma Bukhari, Muslim, Sunan, za ka samu ingantaccen tarihi. Amma sauran malam safinatu Nuh fiha kulli shay, qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn. Akwai hankaka, akwai jaki, akwai angulu, babu abin da babu. Allah ce duk a ɗo dangi biyu, miji da mace, cikin wannan jirgin.